أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ban yi kuskure ba, a yau a cikin littafin na Muwatta na Imam Malik, bugun da ke masallacin, za mu tashi a shafi na 88, kuma za mu tashi hadisi na 386 daidai. Shafi na 88, hadisi na 386. Mun fara hadisin shi ne ba mu karasa ba saboda yanayin lokaci, da haka za mu karanta kuma sai mu taho akan bayani a kansa insha Allah. Idan kowa ya buɗe, malam ke cewa haddathni an Malik anil Ala, shine Ibnu Abdurrahman ibn Yaqub, an abihi an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah tsira da mun Allah tabbata a gare shi yana cewa: ala ukhbirukum bima yamhu Allahu bihi khataya? Shin ba ku so in ba ku labari da abin da Allah ke kankare zunubai da shi? Mahawul khataya kamar abin da ya danganci gufuranu hane da kuma al'afuwa anha, shine sai a ce to a goge abu gabaki ɗaya, a gafarta ta kuma a yi maka afuwa. Zai iya yiwa gaba ɗaya ɗan adam a kankare masa abin ya zama zunubin ma bai da wani asar a ciki, domin shi Allah tabaraka wa ta'ala idan ya gafarta zunubi to ba a tuna ɗan adam shi. Shi yasa ya zama ana yin afuwa a kansa ne kuma a yi mahawinsa, a share shi gaba ɗaya. Wasu kuma zunuban Allah Ubangiji na canza su sai su koma ayyukan alheri, musamman innal hasanati yudhibuna sayyi'ati. Idan ɗan adam ya aikata aiki na nagarta, to sai ya tafiyar da aikin da ɗan adam ya aikata mummuna. Shi yasa lokacin da ɗan adam ya aikata aiki na alheri, in ya biyo bayan sharri kuma da tuba tsakaninsu, to yubaddilullahu sayyi'atihim ne hasanatin, sai kaga ayyukan alheri na mutum su jawo munanan ayyukansa, sai Allah ya canza su sai su koma aikin dai na alheri. Wannan yana daga cikin ciko na rahama ta Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda ya ja mu sallah ya faɗa mana wata magana, na karanta wata aya da ina sallah, abin da ka san mu karanta tare, da yake cewa kataba ala nafsihi rahama. Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya wajabta ma kansa tausayi da kuma rahama da jin kai. Allah ne wajabta kansa da kansa, ba yau wani ne ya ce ka yi rahama ba. Amma kaga ai mu muna rahama ne saboda umarni: irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Amma shi Allah rahamar ita sunansa ce, kuma shi sunan Allah ta ƙunshi siffarsa kuma tana nan tun fil azal, ba wai ana nufin wai yanzu ne ta zama ba. Idan rahamar tana nan ba taɓa canji ba. To abubuwan da suke kankarewa ɗan adam zunubansa, a yafe masa kuma a masa afuwa, kan nan wayar fa'u bihi darajat, kuma a ɗaukaka darajar ɗan adam da ita. Ɗaukaka daraja haka su kashi biyu. A duniya ana ɗaukaka darajarsa bi zikiril jamil, kaga ana ambatansa da kyakkyawan abu. Manzon Allah sai ma ya fi kowa daraja, in mun kira sunansa sai mun masa salati sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan mun kira sunan sai mu ce radiyallahu anhu. Wannan zikirin jamil din yana nan. In ka ga ma mutum na zagin sahabban manzon Allah sama, kai kanka in ka kalle shi sai ka ga yana baka tausayi, domin abin da ya kamata ya bani sai ya koma na zagin sa. Sai ka ga ya zama abin tausayi kuma ya zama wani iri, saboda abin ma bai yi ba, domin sun cancanci yabo kuma mutane. Allah mana jagoranci. Na biyu daga cikin daraja shine Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mutum a gidan aljanna. To shine abin nan kan nan ita kanta aljanna a zo a sanya ka a mafi daraja, mafi kokuwa a cikinta, duk da akwai darajar da baka isa ka kai ta ba, domin irin aljannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ka zo kusa da ita, ka zama wato ainihin wato kamar ka zama makoci ne gare shi. Amma irin aljanna su duk duniya ba mai irinta, ba wanda zai same ta. A lahira babu, a da can babu, a yanzu babu, kuma nan gaba ba za a yi ba. Aljannan manzon Allah ta fi kowace aljanna. To na farko cikin abubuwan da suke sa ɗan adam darajar ta ɗaga a duniya da lahira, kan nan zunubansa Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masu, akwai isbagul wudu'i, akwai wato inganta alwala, a yi ta inda makarihi, inda ake ki.
Inda ake ƙi lokacin da kake buƙatar ka huta, sai ka yi alwala. Lokacin da wato ainihin kana da gajiya amma aka kira sallah, za ka tashi ka yi alwala. Lokacin sanyi, idan sanyin ba zai kashe ka ba, sai ka fito ka yi alwala. Shari'a ba ta ce da kai tunda an ce isbagil wudu inda makari ba, kuma ka je ka riski abin da ka rungumi abin da zai halaka ka. Ba za ka yi haka ba. Idan ka san kai alwalar wato zai maka illa, to sai ka aje ta. Akwai abin da kuma yake zama na'ibin alwala, shine taimama. In aka yi shi tana ɗauke alwala a inda alwalar ta gagara a yi ta. Da haka amma idan ya kasance sanyi ne da jikin ɗan adam zai iya ɗauka sai dai a wahala, to mutum ya yi alwala a wannan lokacin yana kankarewa ɗan adam zunubi, yana kuma ɗaga darajarsa, yana mai da shi cikakken mutum, kuma ranar lahira yana shigar da shi aljanna. To wannan na farko kenan. Wa kasratul khuda, da kuma yawan taku. Yawan takun da muke ta magana shine ya kasance tsakaninka da masallaci akwai guri mai nisa wanda sai ka taka kafin ka kai gurin. Wannan kasratul khuda din ta haɗa hadda dawaki in zaka hau, har mota in zaka hau. Ba ana nufin mutumin da ya yi tafiya a ƙafa ya fi wanda ya hau mota ko kuma ya fi wanda ya hau doki ba. A'a, in dai inda kake tafiya masallaci ne, to duk wani motsi kai ko da abin hawa ne za ka samu wannan mai ladan. Manzala ke cewa diyarukum tuktabu asarukum, ku gidajen ku su suke rubuta guraben ku da kuke takawa. Dan adam in yana tahowa masallaci, babu wani alkhatu da zai yi, shine ya taku ko da dokinsa ko da motarsa, face Allah ya ɗaukaka darajarsa kuma ya kankare masa zunubansa. To da haka haka yake tafiya, ya ɗaga ya zama ɗagawar daraja ne, ya taka kuma ya zama kankarar zunubi. To haka za a taiwa ɗan adam har sai ɗan adam ya iso mai masallaci. Idan ka ga ba za ka iya takawa a ƙafa ba, ka yi amfani da mota. Babu wanda ya ce da kai wato takun ƙafa ya fi takun mai mota lada, babu. Kada mutum ya zo ya sa wannan. Manzala salama a hajjatul wada'i da yayi, mafiya akasarin aikin hajjinsa akan abin hawa yayi. Idan da yi a ƙafa ya fi lada, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu haka ɗin. Amma inda yake cewar ku anni me manasikakum, ku koyi aikin hajji a hannuna, ku kalla yadda nake yi. Mafiya akasari hatta dawafi wasu manzon Allah yayi ne akan me abin hawa. Da haka babu laifi ka yi amfani da abin hawa, musamman masu zuwa aikin hajji. Wani zai ɗauka kamar ai dole sai ya yi tafiya ne a ƙasa yake da lada. Ita addini wato ba ka duba a ta'ab kawai ka zo ka ce saboda ka gaji ka wahala za ka samu lada. Akwai malamai suna magana suka ce law qadal jaza bi qadari ta'abi la namal himaru ala saririn min zahabi. Haka ne, da sakamako gwargwadon gajiya ce da ɗan adam yake, ai da jaki ya kwana a gadon zinari. Dan in ka duba halittun Ubangiji, gaskiya jaki na wahala, amma sakamakon ba gajiyar ba ce, yi wa Allah tabaraka wa ta'ala biyayya ne shine yake jawowa mai a samu ladar. To Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi kasratul khuda, yawan taku zuwa masallaci yana sanya wannan. Kan nan kada ku manta akwai wata kabila a zamanin manzon Allah da ta nemi sallallahu alaihi wasallam, da ta nemi tana so ta dawo kusa da masallaci. Manzala ce a'a, kada su yi haka, su zauna a can ɗin. Kan nan ba a ce kuma mutum ya ɗauki masallaci mafi nisa ba, kamar yadda wasu malaman suke faɗa. Kada ka ɗauki masallaci mafi nisa batun akwai masallaci mai a kusa da kai da za ka iya gabatar da irin wannan mai ibada. Da haka daga lokacin da kai wannan, to shi kuma kana karan kanka ne, baka cikin wayanda za a ce da kai ka samu kasaratul mai kuɗa a cikin zuwa masallaci, domin kuɗaɗenka ta kai ka zuwa gari masallaci, kai kuma ka ƙi zaɓa kai. Allahumma sai dai idan masallacin ba ibada ake yi ba, ko kuma masjidid dirar ne wanda manzon Allah sai ya mana bayani akan ta. Mun karanta cikin suratul Tauba, an mana bayani akan masallaci kala biyu. Akwai wanda yake usisa ala taqwa, wasu kuma suna can ala shafa me, ala shafa hufratin me minan nari. Muna fassara ta da haka, shafa hufratin me minan nari. Za ga wasu suna can, ina fata an fahimta. To kaga suratul Baqara, suratul Tauba, Allah mana bayani aka ce wannan ma can fanhara bihi fi nari jahannam. To idan irin wannan masallacin ne, ita kuma shari'a ba ta son masallacin da zai kawo tafriqi ne bainan nas, domin haɗin kan mutane yana da matuƙar me Mahimmanci. Shi yasa manzon Allah yake cewa man atakum wa amrukum jami' yuridu an yufarriqa jama'atakum faqtuluhu. Duk mutumin da ya zo so yake sai ya tarwatsa ku, ya raba ku da zamantakewar da kuke na dunkulewa a matsayin ku guda, to a musulunci ma hukuncin sa yana kaiwa ga kisa idan hadisin ya inganta. Allah Ubangiji mana jagoranci. To akwai wannan kasratul khuda tana ɗaukaka menene darajar mutum, tana kuma wato kankare masa zunubansa. Wanti zada sala ba'da sala, da kuma jiran sallah bayan sallah. Mun yi bayani a baya, kusan shine karatun da muka yi a nan baya, na cewa ɗan adam ya jira sallah bayan ya aikata wata sallah. Idan kai sallah sai ka jira wata. Shi kuma na mana bayani mafiya akasari abin da malaman Malikiya suka tafi a kai shine sallolin da ake iya haɗa su. Su kuma sauran sallolin in kayi ka tafi neman abinci ko kuma ka je ka kwanta. Ina fata an fahimta. Domin daga lokacin da ɗan adam ya yi sallah ta asubahi, to gaskiya abin da ake buƙata fita ya je ya nemi abin da zai ci. To amma azahar da la'asar suka iya haɗuwa, magariba da isha suna ne haɗuwa. Ba ka yin sallah a masallaci na isha'i ka ce wai za ka jira ne asubahi a masallaci domin kana so ka samu wannan ladan. Manzo Allah ya karantar da mu abin da ake yi, kuma ya faɗa wa mutane su daina yin wannan tashin gaba ɗaya kar su yi bacci. Shi yasa shari'a tana so a yi bacci, a huta, a tashi, a nemi abinci, kuma a yi ibada. Wayannan abubuwan kowane yana da matuƙar ne mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Abu Darda'i ya gaya Salmanul, abin nan shi Salmanul Farisi ya gaya Abu Darda'i irin wannan maganar cewar jikinka na da haƙƙi a kanka, ahalinka na da haƙƙi a kanka, komai naka na da haƙƙi a kanka, kowane ma'abocin haƙƙi ka ɗauki haƙƙi ka bashi. An je gurin manzo Allah ya tabbatar da magana cewa lalle haka ne. Ina fata an fahimta. Li jasadika alayka haqqun wa li ahlika alayka me haqq. Iyalanka suna da haƙƙi a kanka, jikinka kuma yana da me haƙƙi a kanka. Da haka kada ka zo ka ce ba za ka ba jikinka haƙƙinsa na hutu ba. Shi yasa Allah ya baka dare da rana, ita annahara aka sanya ta zama ma'asha, ita kuma allila ta zama mai subata. Ita daren tana buƙatar, ana buƙatar ka huta. Da haka dole ka ba jikinka haƙƙinsa na hutu, kan nan kuma ka ba jikinka haƙƙinsa na me na ma'isha, na ya fita ya nema, ya yi gwagwarmaya ya samu ɗin. Shi yasa aka idar da sallar Juma'a aka ce a watsi bayan an ƙin kasuwa don an kira sallah, domin idan nudiya li salati min yawmil juma'ati aka ce fas'au me ila zikrillahi wa zarul bai. Aka hana mu kasuwanci bayan kiran sallar Juma'a, saye da sayarwa aka ce kada mu tafi mu sallah. Amma muna idarwa aka ce wa idza fa idza qudiyatis salatu fantashiru me fil ard. Idan aka idar to kuma sai a watsu, sai a fita a nemi abin da me za a ci. Zama mujiradi kai ta ibada babu cin abinci, wannan abu ne da yana da wahala game da annaba. Allah cewa ma ja'alnahu jasadan la ya'kuluna da'ama. Allah bai sanya annaba su zama jukkuna ne da ba sa cin abinci ba, kuma suna fita su nema. Shi yasa kafiran Maka suka kasa fahimta, suka ce mali hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi me fil aswaqi. Suka ce to me ke damu wannan manzon, yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa? Da haka dole a fita a nema. Wanda ya fi ka sallallahu alaihi wasallam ya fita ya nema, ya je kasuwa, an buga, an nema, an ci riba kuma an faɗi, dan shine kasuwa. Idan aka cire faɗuwa ba kasuwa bace. In aka sanya riba ita kaɗai ma ba kasuwa bace. In aka je babu riba kuma ba kasuwa bace. Ita kasuwa shine a ci riba wata ran kuma me a faɗi, to kuma sai a kuma tashi. Wannan faɗi tashi ɗin da Bahaushe yake faɗa ai shine kasuwa, ya zama ce akan an yi ta ne akan halal. To wanti zarin sala ba'da sala, da jiran sallah bayan sallah, ya ce fa zalikum ribat, wannan ita muke kira a ribat. Fa zalikum ribat, wannan shine ribabi. Fa zalikum ribat, wannan shine ribabi. Ribabi me ake nufi? Mutum ya kange kansa, ya hana kansa yin wasu abubuwa na jin daɗi domin ya aiwatar da wani abu wanda yake yana da alheri ga al'umma. Shi muke kira ribaɗi. Kamar mutum a ce da kai misali rabaɗa nafsahu ne, ya ɗaura kansa, ya haɗa kansa, ya hana kansa yin komai don wannan. Shi yasa mutumin da yake gadi don al'umma, ko da za ka biya shi, ribaɗi yake, don akwai sana'a da tafi wannan sauƙi. Ina fata an fahimta. Kuma yake shi yasa in kana ɗan sanda ribaɗi kake kai dan Allah zai iya shigar da kai aljanna. Kana soja ribaɗi kake yi.
Wannan tashin da kake cikin dare ka ƙi yin bacci domin al'umma su zauna ne lafiya, to shi ma ribaɗi. Shi kuma duk murabiɗi to kamar mujahidi ne, lada ce wanda ba mai iya samun irinta. Kamar kana in aka ce wani na ribaɗi, to wanda zai zo daidai da shi shine wanda yake sallah, yana azumi, yana tsaye har a kai wannan lokacin. To haka duk lokacin da ka tsinci kanka cikin harkoki na ba al'umma kariya, to kai dan Allah, kuma ka yi a cikin sha'awa, ba a cikin kunci ba. Duk abin da ka samu ba shi ba ne zaka duba, ka duba Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka ladan wannan ribaɗin. To shi ma wayannan abubuwan ribaɗi ne kamar yadda aka faɗa. Wa haddathani an Malik, ya ban labari daga Maluku, annahu balagahu, labari ya isa Maluku, anna Sa'id ibn Musayyib, cewa Sa'id dan Musayyibi ƙala yana cewa, yuqalu, ana cewa, la yakhruju ahadun min al-masjid, ba wanda yake fita daga masallaci ba'adan nida, bayan an kira sallah, illa menene ahadun, sai dai idan mutum ne yuridu ruju'a ilaihi, yana da nufin ya koma zuwa ga masallacin bayan ya fita. To in ba wannan mai niyyar ya koma ba, to babu wanda yake fita daga masallaci bayan kiran sallah illa munafik, sai munafiki, in ji abin da Sa'id dan Musayyib yake faɗa. Ina fata an fahimta. Ibn Abdul Barri, kamar inda shi Imam Zarqani ke faɗa, yake cewa wannan magana an ka kalle ta ba a faɗin ta kawai da ra'ayi. To shi yasa akwai hadisi wanda aka rawaito daga Imam Dabarani, shi ma daga wajen wato ainihin Abu Huraira radiyallahu anhu. Shi ma hadisi ne daga Abu Huraira radiyallahu anhu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar, ya ce duk wannan masallacin da kuke kallo, la yasma'un nida, ba wanda zai ji kiran sallah, fi masjidi haza, a cikin wannan masallacin nawa, summa ya khuruju, kan nan ya fita, illa li hajatin, sai in akwai wata mai buƙata. Amma sai a samu mutum mai ya fita daga masallacin bayan ya fita daga ciki, to ba wanda yake wannan illa munafiki, sai idan wannan mutum ya zama munafiki. Da haka munafiki ne ake kiran sallah a cikin masallaci ya fice daga ciki. Ina fata an fahimta. Munafiki, in munafiki ne mutum, to shi kenan. Wannan ruwaya ce daga Abu Sha'asa'i, shine Jabir ibn Zaid, an Abi Hurairah. Da haka munafiki shi yake fita daga me? Daga masallaci bayan an kira me? Sallah. Domin ita ne da'i, kira ne ai. Idan aka kira sallah, to an kira ka ne, shine ka zo kai sallah. Wannan umarni aka yi ma, kuma Allah ne ya umarnin a umarce ka cewa ka zo, kai kuma bayan kai wannan sai ka fita. To shi ake cewa idan fitar ya zama wani abu ne, haja ce ta ɗan adam, wanda kuma za ka yi wani abu ne da za ka dawo zuwa gani masallacin, ko alwala ta me ta karye. Idan alwala ta karye, to kaga za a fita a je a sake ta. Idan kuma akwai haɓo, za a fita a sake. Idan amai ne ya ja mutum, kaga zai fita maza maza ya zubar da aman dan ya dawo me ya sake. Ko mutum ya lura da tufafin da ke jikinsa akwai me najasa, to zai fita. To shi yasa malamai suke cewar idan abin da zahiri ne da kowa zai iya gani, to wannan fa zaka dan adam zai iya ganewa. An ga mutum ga jini na zuba, zai fito daga masallaci, kowa ba zai zarge shi ba. Kan nan idan wani abu ne da ɗan adam ba zai iya me gani a zahiri ba, to saboda ka kore shakku, to babu laifi sai ka riko da bakinka da kuma hancinka ka fita. Wannan mutane za su iya ganewa cewa akwai wata matsala wacce ta sa kake fita daga me cikin masallaci. Shi yasa mafi akasari a Malikiya zaka tarar mutum zai fita daga masallaci ya nuna a 'yan adam wata alama da take nuni cewa lallai akwai dalilin da yasa yake fita, saboda su wancan lokaci suna ɗaukar wato irin wannan abin da zafi sosai. Sai ga kawai an tada sallah, kai kuma zaka mi wato zaka fita daga cikin masallaci. Wani abu ne wanda ita shari'a ba ta so. Akwai bayani da ya zo shi ma wanda ya zo mana daga cikin misali ingantacciyar magana ce. Shine ana cikin masallaci ne kawai sai ga wani ya fita. Ruwaya ta Abu Huraira. Ana masallaci kawai sai ga wani mutum ya fita, sai Abu Huraira fa atba'u nazar, sai da kallon mutum har mutumin sai ya fita. Kuma Abu Huraira sai yake faɗa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin umarnin da ya mana shine idan an kira sallah ba a fita daga me? Daga masallaci. In an kira sallah ba a me?
Fita daga masallaci. Kai har ya zo ma kamar yadda Ibn Abdul Barr yake kawo mana cewar wani mutum da wani ba ƙauye wanda aka zo aka yi sallah a cikin masallaci, da aka yi sallah a masallaci shi ya haƙuri aka kira sallah ne a masallaci, an kira sallah a masallaci, shi kuma kawai sai ya tashi ya fita yana kwance igiyar da ya ɗaure ne dokinsa, yana ta kwancewa igiyar da ya ɗaure dokinsa, suke ta kallon. Kuma bayan an hana, tafiyar da ya yar kaɗan ce sai ya hatsari, da ya hatsari sai ya jijji ciwo. Shi ne sai suke faɗin wata magana, suka ce duk mutumin da ya fita daga masallaci, wannan bayani ne na Sa'id dan Musayyib, ya ce su suna cewa duk mutumin da ya fita masallaci bayan an kira mai sallah, innahu sayusab, wallahi sai ya samu hatsari, ko ya zama hatsari ne hissi ko kuma ya zama hatsari ne mai ma'anawi. Amma dai akwai matsala sosai na a kira sallah a masallaci ka fita ba tare da wata haja ne ta ɗan adam ba. Ina fata an fahimta. Mun san hadisi gashi nan wanda Abu Dawud ya roto da wani ya fita, manzo Abu Hurairah yake cewa wannan mutumin da ya fita faqad asawa Abul Qasim, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine fita daga masallaci bayan an kira mai sallah. Wannan baya hanawa a fita idan akwai wata dalili. Ku gane ko ka fahimci wannan masallacin akwai matsala a ciki. Abdullahi bin Umar an taɓa kiran sallah, ya zo zai yi sallah a masallaci, ya malamai nunan naku ya mun yawa, wannan ya can, wannan ya can, wannan ya can, ba na son maganganu da yawa gaskiya, za ku musamman wanda suke mai gaba. Ina fata an fahimta. To wannan abin sai ya zama cewar ya zo cikin masallaci bayan an tada iƙama na sallah, sai kuma ya ji shi ladanin na cewa as-sala, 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 as-sala. Sai ce kai, inni la usalli fi masjidin fihi biɗa. Yace ba na sallah a masallacin da yake akwai biɗa a ciki. Wallahi akan wannan kalmar Abu Abdullahi bin Umar ya fita daga masallaci, bai yi sallah ba. Wala Allah idan dan adam ya ga wani abu ko da akan siffa ta karantarwa, ya ga an zo da wani abu wanda ba addini ba ne a masallaci, to kaga babu laifi mutum ya fice daga masallacin dan karantarwa. An gane me nake nufi? Kamar inda shi Abu Abdullahi Ibn Umar ya aikata. Ina fata an fahimta. Wa hadathani an Malik, ya ban labari daga Maluku, an Amir ibn Abdullahi ibn Zubair ibn Awwami, siƙa ne almadani, an Amru ibn Sulaim shine Az-Zuraqi, shi ma siƙa ne. An gane me nake nufi? Yawwa, shi Amir ibn Abdullahi ibn Zubair shekara ta 121 bayan hijira Allah ya masa rasuwa. A wannan Amr ibn Sulaim Zuraqi shi ma siƙa ne mashahuri, a shekara ta 104 bayan hijira shi ma ya bar duniya. Wasu ma suka ce ana ganin ya ga manzon Allah, amma dai siƙa ne. Ya rawato daga Abi Qatadat al-Ansari, sunansa Haris ibn Rabi'i ko kuma Amr ibn Rabi'i ko Nu'man ibn Rabi'i. An gane me nake nufi? Shi ma din dai as-Sulami, an shi kuma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon yake cewa idza dakala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, falyarka raka'ataini, ya raka'a guda biyu, qabala ay yajlisa, kafin ya zauna. Haka wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Haka kafin zama mutum zai yi sallah raka'a nawa? Biyu. To wasu malamai suke cewar wannan ita muke kira suna tahiyatul masjid. Idan mutum ya zo masallaci kafin ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu zai yi sallah. To amma akwai maganganu sosai. Wasu na kallon idan mutum ya riga ya zauna kuma shikenan an samu fawati. Idan ya shigo masallacin sai ya riga ya zauna. To amma akwai hadisi da Ibn Hibban ya rawaito wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya zauna ya ce kai sallah raka'a biyu, ce bai ce ka tashi kai kaji. Da suka ce akan wannan hadisi tunda manzon Allah ya tashi mutum bayan ya zauna kuma ya ce me ya tashi ya raka'a, ya nuna cewa zama baya sa wa rakoyi guda biyun su ne su kubce. Akwai maganganu a dunkule saboda lokaci, shine wani lokaci ake yi, wani lokaci ne ba a yi. Kuma menene mafi kankantar ta? Mafi kankantar ta raka'a biyu, ce faliyar raka'a me raka'ataini, mutum sai ya raka'a guda biyu, shine mafi kankanta. Kenan zai iya raka'a huɗu, wasu ma suna gano Zai iya raka'a 10, zai iya raka'a 100 idan za a yi a lokacin. Idan kuma mutum ya zo ya tadda limami yana sallah, to shi kuma ya tabbata a cikin hadisi, duk mutumin da aka tada iqamar sallah, an gane me nake nufi, fala salata illa al maktuba. Ita kuma shari'a ta hana ya kowace sallah sai dai wannan da aka mai wajabta masa. Kenan lokacin da ɗan adam ya shigo masallaci sai ya tarar kuma ana sallar farilla, zai bi sallar farilla ne, wannan ta ɗauke masa wannan mai rako'in da zai. To kan na rako'in da kuke ta kallo, akwai umarni a kansu mutum ya sallah raka'a biyu. Kan nan kuma akwai umarni akan auƙatin na haihu ma aka ce kada a yi sallah ne a cikin su. Kowane za mu ce da ku umumi ne a karan kansa, wato yin umarni da yin sallah umum ne, yin umarni kada a yi sallah a wasu lokutan masu na. To wane ne yake shiga cikin wani, wane ne yake hana wani? Zaka tarar malamai suna da ɗan maganganun su. Wasu suna kallon a'a, idan dai har cikin auƙatin lahayi ne mutum ba zai sallah a ciki ba. Wasu suna kallon a'a, wannan umarnin umumu, wato umarni aka yi da kawai in ka shiga masallaci wato kada ka zauna sai ka yi raka'a nawa? Guda biyu. Wancan kuma aka ce bayan sallar la'asar ba a sallah, bayan sallar kaza, ba magana masallaci ake, ko a masallaci ne, ko a gida ne, ko a ina ne. Amma wannan sai aka ce kada ka zauna sai ka yi raka'a nawa? Biyu. Sai suke kallon kowane zaman kansa yake, wannan sallar dai za a yi ta. Ina fata an fahimta. Idan duk inda aka samu za a yi ta. To kan nan kuma idan wata sallah ce ta haɗu da ita, to wallahu a'lam. Malaman usuli suna kallon cewa duk wani ibada wanda ɗan adam zai yi kuma za a samu tahasili na wata aba bigairi niyyatin, ina fata an fahimta, duk suna shiga cikin junansu. Abin da ake magana shine lokacin da ka aikata sallah raka'a biyu, misali a ce ka shigo masallaci sai kai raka'a biyu ta ramuwa, maybe sai ka tuna ashe ana bin ka sallar ne asuba kuma lokacin azahar, kana shiga za ka yi sallar ka ta me? Ta asuba. Ya ka samu raka'a nawa? Biyu. Wannan raka'a bin da ka samu, aƙalla ka yi sallah kafin kai me? Kai zama. Sai suke kallon yin raka'a bin nan tana samun maka da me? Da wancan raka'a bin da aka umarce ka da aƙalla ka yi ta kafin ka me? Ka zauna, ko da ko babu niyya. To suke kallon cewa duk abin da wato suka haɗu guda biyu kuma ya zama fi'ilin iri ɗaya ne, ba in ka ce suna faɗa suka ce aka samu wato ainihin ayyuka guda biyu ya zama fi'ilinsu da komai da jinsinsu ya zama mai iri ɗaya, to aka aikata guda ɗaya a ciki ta isa. To shi yasa suke kallon idan da mutum zai shigo ya sallar farilla wanda ba ita ɗin ba, ba kuma wata za a yi nan gaba, ta ɗauke masa wannan, wallahu a'lam. Kuma mafiya akasarin malamai ba su saba akan wannan sosai ba, na cewa ɗan adam zai iya yin haka ɗin. Allah mana jagoranci. To wa haddathani an Malik, ya ban labari daga Maluku, an Abin Nazari, an gane shi ne Salim ibn Umayya, mun sha yin shi, Maula Umar ibn Ubaidillahi, wannan yantaccen bawan Umar dan Ubaidillahi ne, an Abi Salama ibn Abdurrahman ibn Aufi annahu qala lahu, ya ce da shi, alam tara sahibaka, baka kallon abokin oganka, yana gayawa wa Salim ibn Umayya, an gane, yana gaya Salim ibn Umayya, yake cewa shi Abin Nazar din yake shi baka ganin dan uwanka idza dakhala al masjida, in ya shiga masallaci, ya jilisu, shi zaman sa yake, qabala ayyarka, kafin yayi wannan rakoyin guda biyu, kawai zaman sa yake yi, shi abokinka, oganka kenan, wanda shi ya yanta ka, haka yake yi. To qala Abu Nazar, sai Abu Nazar sai yake ce da shi Abu Salama ibn Abdurrahman wa ibn Aufi, ya ce ya'ani bizalika Umar ibn Ubaidillah, abinda ake nufi shine Umar dan Ubaidillah ake nufi, an gane, wanda ake nufi shine Umar ibn wa Ubaidillah, shine ya yanta Salim, an gane, abuwa Annadar. Shi kuma Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Aufi, maganar da yake yi yana gaya wa Salim ne cewar wa sayyid ɗinsa wanda ya yanta shi shine wa Umar ibn wa Ubaidillahi, in ya shigo masallaci zama yake yi kawai, baya mai tahiyatul masjid. Wa ya'ibu zalika alaihi, wa ya'ibu zalika alaihi ay yajlisa idza dakala masjid qabla ay yarka, yana aibanta haka shi wa Abu Salama ibn wa Abdurrahman ibn Auf yana ganin hakan aibi ya zauna ba tare da ya mai ya da koyi ba. Amma misalin ka ɗauko wasu ɓangaren ahalin zahir ɗin, suna kallon babu laifi, suna kallon ba wajibi ba ne. Wasu kuma suna wajabta ta. Wasu suna kallon wannan raka'ata da fajar ɗin me wajibi ne, wasu kuma suna kallon ba wajibi ba ne. Amma qala Yahaya qala Malik wa zalika hasanun wa laysa biwajib, yana kallon wannan abin na da kyau amma ba wajibi ba ne. Kenan raka'ata da fajr ba wajibi ba ne, musamman hadisin mutumin nan da ya zo yake cewa Rasulullah, mai Allah ya wajabta masa? Ce guda biyar. Bayan su ya ce sai dai nafila zaka. Ina fata an fahimta. Tunda ko ya riga nuna masa iya abin da zai aikata shine me sallan me nafila, to shikenan. In dai ba waɗannan sallolin guda biyar ba, kenan duk wata sallah bayan sallolin guda biyar za mu ɗauke ta a matsayin sallah ce ta me ta nafila, duk da wani haƙƙi ne da ke rataye da abin nan. Kuma ana bayani qabala ayyar jalisa ne, kafin ka zauna ne. Da haka idan ka shiga masallaci ka ɗauki abu ne ka fita, wannan baka cikin wanda za ka yi wannan sallolin ne raka'a biyu. Kuma malamai suka ce kuma da sharaɗin ya zama in ka shiga kana da alwala. Amma idan ka shiga masallacin bigeri mai wudu'i ko bigeri menene ɗahara, ba ɗahara a tare da kai ba sauransu, to wannan kuma baka cikin wanda aka yi wa umarni kai me kai sallah raka'a biyu ko kuma kai haka. Domin ana yin sallah raka'a biyu ne ga wanda ya me yi alwala. Idza qumtu ila salati faghsilu me wujuhakum, in za ku yi sallah za ku wanke fuskokinku. To in mutum bai da alwala baya cikin wannan. Amma dai a magana mafi kokuwa shine baya cikin abubuwan da aka me wajabtawa dan adam sai ya aikata. Wannan dai shine abin da yasa Imam Malik ke cewa in kai ka kyauta, amma abin ba me ba wajibi ba ne. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, ko haka ne? To an ce sati mai zuwa akwai daura. To haka ne, sai bayan azumi ke. To sai bayan azumi za mu tashi akan babu wada'ul yadaini ala ma yudawu alaihi alwajhu fi sujud. Nan za mu tashi insha Allah. Akwai tambayoyi sai babu kuma sai mu na bismillah.
Tambaya na guda biyu. Na farko, wannan magana tsakanin sallah da sallah. Wannan za a ga kamar saboda suna sa da kusa na lokaci ne kilan, ko kuma hakan dai ya dace. Idan aka yi sallar la'asar kamar ran Juma'a, wannan kamar ɗabi'a ta ran Juma'a, za a ga wasu an yi sallar la'asar. To ba su sake fita masallaci kuma sai magariba. So wannan zaman tsakanin sallah da sallan Na'am.
Ba laifi ba ne. Ai ba a ce da kai wai laifi ba ne. An gane me nake nufi?
Na'am.
Yanzu saboda mutum ya riga ya ɗaura a kansa shi aka yi sallah ta Juma'a zai zauna. Ai ita kanta halin da aka yi na kasuwa shi yasa aka ce kuma in an idar yanzu an ɗauke maka hannu. Ba wai an wajabta maka fita ka me ka je ka nema ba ne.
Kai nema
In kana da abin shi kenan ai. Akwai wanda shi sana'a sama ta shekara yake yi. In ya je ya fita ya sana'a shekara guda shi kenan. Wani kuma ɗan manomi ne. Zai je ya nomansa, akwai ranar zuwa, akwai kuma ranar da ba zai zo ba. Da haka abin da ya faru shine idan nudiya li salati bi yawmil juma'ati fas'au me ila zikrillah wa zarul bai.
Ila zikri.
Wannan kasuwar da ka bari ita ce kuma aka ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru me Eh, shi aka ce to yanzu bayan an idar da sallah, yanzu wannan hanin da aka yi ma yanzu ya dawo, an maka sauƙi akai.
Fil ardi.
Yanzu ba hani ba ne, yanzu an ɗauke hanin gabarin ka, wallahu a'lam. Da haka babu laifi mutum ran Juma'a ya zauna a masallaci in ya ga dama tun safe, domin ai an yi bayani akan wanda ya zo masallaci ma da wuri. Shi kaga wannan ba wani babi ne na intizarin me a salatu ba, wata aba ce ta wannan. Kada akwai sa'a ta ranar Juma'a da aka ambata wanda yake kuma mun ragabun fiha, ana kwadatarwa me a cikinta na a fita a neme ta, kuma ba a san lokacin sa'ar ba, kuma aka ce sa'ar yawmul Juma'a ce.
Wasu ma don hakan suke.
Yawwa, sai mutum ya ce bari ya me Ya ribaci ranar Juma'a ma gaba ɗaya.
Ya zo.
Wannan duk babu laifi insha Allahu, babu wanda ya haramta dan adam ya haka. Inda ake magana shine zai samu ladan intizaru sala, domin shi intizaru sala yana kawo addu'a tawa ta mala'iku. Amma ka gane, mutum ya zauna ma a majalisar zikir shi ma yana kawo mai addu'a ta me ta mala'iku. Kowane abu yana da nashi ma ribar.
Shi kanshi zaman masallacin na da nashi ne riba. Ina fata an fahimta, domin shi ne khairul baqa'i. Duk a cikin bigire ba inda ya kai shi alheri, ita ce almasajid. Wallahu a'lam. Babu ne. Akwai wannan.
Sai ya fita ya tafi, ya je kamar bayan minti 30 sai ya dawo, sai ya alaula, ya shiga masallaci zai karatun Qur'ani, zai yi rakatul tahiyyar masjid.
Zai me?
Tahiyyar masjid.
Sosai. Ai abin da na faɗa muku, su wasu suka ce babu ruwansu da me, da lokaci. Umarnin ya ɗauki wannan lokacin auƙatin na haida. Shi za su ke cewar tahiyatul masjidi haƙƙin masallaci ne, ba haƙƙin lokaci yake da shi ba. Amma a haƙƙin lokaci an hana sallah bayan la'asar. Amma ka duba, duk da an hana sallah bayan la'asar, ana iya ramo kuma sallah bayan la'asar. Ka fahimta? An hana sallah bayan la'asar, amma ana raka'ata da dawafi bayan me? La'asar. Domin haƙƙin menene raka'ata alfajari? Haƙƙin me shi? Haƙƙin dawafi ne, ba haƙƙin lokaci ba ne. Zaka duk mutumin da ya dawafi zai yi me? Raka'atul dawaf. Zai rakoyi guda biyu na dawafi. To haka shi ma tahiyatul masjid haƙƙin masallaci ne, ba haƙƙin me? Lokaci ba ne. Shi yasa in dai ka shiga masallaci kana so ka zauna, ana so kai sallah raka'a nawa? Biyu. Da haka wannan babu laifi a cikin, wallahu a'lam.
To wannan hadisi ya inganta malam, rakatun fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha.
Ya inganta. Hadisi ne ingantacce cewa raka'atan al-fajr khairun minan me? Ta fi duniya da abin da ke cikinta. Ya inganta.
Sa
Bayan sallar ne? A'a. Ba ya me ya kai ka sai sallar lasa zaka rarraba raka'atan al-fajr? Iya abin da yake faruwa, bari ka ji, raka'atan al-fajr ai ba sallar wajibi ba ne. Duk da mun samu hadisai an rama ta bayan an yi sallar me? Asubahi. Wannan kuma ya tabbata lalle an rama ta bayan sallar asubahi, kuma a zamanin manzon Allah an yi haka, ba haramun ba ne. Amma ka zo ka bar raka'atan al-fajr sai bayan la'asar ka ce zaka bi rama wannan. Okay. Kamar ya ramuwa, ai ba a ramuwa tahiyatul masjid ai. Abin da ake faɗa shine idan ka shiga masallaci ka zauna ba ka yi me tahiyatul masjid ba, to babu laifi kuma da ka tuna sai ka miƙe sai kai, amma ba akan wajibci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani ya zauna, wani ya shigo masallaci, manzo Allah ce ya zauna. Wani ya shigo masallaci ya zauna, manzo Allah ce ya tashi kai sallah. Da haka ba akan wajibci yake. Ina ka fahimci magana ta? Yawwa. Da haka in ka shigo cikin masallaci za ka yi tahiyatul masjid. Idan ka zauna ba kai ba, a hadisi wanda Ibn Hibban ya rawaito mana, manzo Allah ya ce da wani kai tashi ka yi, sai ka miƙe sai ka yi, babu laifi.
Aka makalla, kamar lokacin Juma'a, wani akwai lokaci adadi wasu in sun zo sukan nafila haka. Misali wani in ya zo latti ma sai kaga wani ya tashi ya yi nafila kuma liman yana huɗuba. To ya irin wannan hukuncin?
Ya tabbata cikin hadisi, Imam Bukhari ya rawaito, idan ɗayan ku ya shigo sallar Juma'a, liman na kuɗuba, ya ce duk da haka ya raka'a guda biyu kafin ya zauna. Wannan faɗin manzon Allah ne. Yace idza jaa ahadukumul juma'a wal Imamu yakhutub fala yajlis hatta yarka'a ne raka'atayn, in ji manzon Allah. Da haka ana kuɗuba za ka yi sallar raka'a biyu. Inda ake da matsala, mutum yana zaune a masallaci tintini kawai sai ana cuɗa sai ga ya kuma miƙe zai yi me. To shi kuma wannan wata sunna ce da shi ya sunnanta ta, amma wata manzon Allah ba ce. Sai dai idan yana daga cikin wanda yake kallon ya manta bai yi mai tahiyatul masjid ba kafin ya shigo masallaci. Wallahu a'lam.
Na'am, sai kaman mai zama a masallaci, mutum ya shigo masallaci ba karatu ake ba, kuma ba wai ya zo ya ɗauki Ƙur'ani don ya karanta ba, irin tsakanin mangariba da isha'i da ya shigo masallaci sai ka amsa abun nan, amma dai har yanzu ina confused. Ya ɗan shigo masallaci ba karatu ake ba, kuma ba karatun Ƙur'ani yake ba, so sai ya ɗan zanna da ya ɗauko waya yana ɗan danne danne haka.
Sai me?
Ya ɗauko waya yana ɗan dannawa haka. So shi wannan zai samu ladan mai jiran sallah?
Jiran sallah ya zo yi?
Eh, kafin a kira sallah, amma kafin a yi.
Shi fa jiran sallar da muka yi magana shine intizaru sala ba'da sala. Kana jiran sallah bayan kayi me wata sallah. Yanzu mutum yayi sallah sai kuma ya zauna yake jiran wata sallar me ta zo. Yanzu ai mun yi sallar in magariba kuma mun zauna muna jiran me, shi ma aka baka sharaɗa. An gane, kasance baka yi hadasi ba, baka kuma cutar da wani ba. Amma idan da ka buɗe Facebook a masallaci sai ka ga wani Allah ya tsinewa ne, ka gane me nake nufi yadda kuke faɗa a Facebook, kaga ai ka cutar me da wani. Ko ka je buɗe buɗen ka kawai sai aka ka ga me tsaraici, shi ma an samu me cutarwa ta rushe, kuma kai ka jawo. Da haka duk wani abubuwa ne da kawai za ku aje shi gefe. An gane? Na.
Assalamu alaikum. Yawa malam, to kamar yadda kai bayani, ka ce in mutum ya zo zai yi sallah raka'a biyu. To bayan ka tada sallah sai liman kuma ya shigo. Za ka yanke sallar ne ko kuma za ka cika wannan biyun naka?
To an ce da wala tubtilu a amalakum, amma da muke cewa shi ma kaga an samu hadisi wanda ya zo kawai idza uqimatis sala fala salata me, in dai liman ya tada sallah kowace sallah ta rushe. Mana ce fala salata babu ma ita. Da haka daga lokacin da liman ya tada sallah babu wata sallah babu. Da haka kawai ka tashi ka bi liman, ka gane babu abin da ake kusantar Allah da shi da ya wuce mai abubuwan da Allah ya farlanta a ɗan adam. Shi yasa bari mu gaya muku, minti ɗaya a farilla ta fi shekara ɗaya a nafila. Da ka saki ka je ka bi wannan umarni aka ma an wajabta maka, wannan kuma wani abu kake so ka samu ba an wajabta maka ba. Idan ka sai ka saki wannan ka je ka bi umarni. Allah mana jagoranci.
Malam, assalamu alaikum. Malam, darajar da ake samu na mutumin da ya tashi daga gida zuwa masallaci, wannan darajar na takun da mutum yake daga gida zuwa masallaci.
Na?
To ko da mutum bai yi alwala ba sai da ya je masallaci, zai samu ladan wannan takon na zuwa ko?
To gaskiya ba zan ce da ku ba zai samu ba, amma dai hadisi ya fito ƙarara ya mana bayani. To akai mutum in yayi alwala kuma ya doshi me masallaci, aka ce babu abin da ya tunkuɗo shi sai me sallah, babu abin da yake so ya fuskanta sai me sallah. To shine wannan lam yakun khutwa, ba zai taɓa wani me yin taku ba face an ɗaga masa mai darajarsa kuma an yafe masa mai zunubansa. Kenan abin da ake buƙata ka yi alwala ne a gida. Kuma idan ka yi alwala a gida ka to masallaci kana cikin sawabus sala, za ka riƙa samun ladan wannan mai sallah. Kan nan ka shiga cikin sallah kana da hukumar sala, za ka samu hukuncin wannan sallah da sallah ake. Idan aka idar kuma ka jira wata, shi kuma kana cikin sawabus sala, kana cikin ladan wannan sallah bata kuce ba har sai ka mai sallaci wancan. Amma dai abin da ya fi dacewa shine ka yi alwala daga gida. Haka manzo Allah ya faɗa, duk mutumin da yake tawadda ya inganta alwala kan nan ya taso zuwa ga me masallaci.
Malam, sai tambaya ta biyu.
Yawanci fa su sahabban manzala fa a gida ake yin me, mu ne muke alwala me ana. To saboda muna da ruwa dai kuma gashi na ba ma riƙe alwala. To amma dai an fi so a yi alwala ne tun ba kai sallah gida ba kai alwala a gida.
Malam, sai tambaya ta biyu game da
Babba ce baka da lada ban ka to baka da alwala.
Na'am. Wannan raka'an da ake guda biyu kafin mutum ya zauna idan ya zo masallaci. Akwai mutumin da ya ce wai idan ranar masallacin Juma'a ne ka zo, kamar wajen masallaci ne ba ciki ba, ba za ka yi raka'an guda biyu.
To kowa da yanda yake kallon abu, amma dai manzo Allah ya umarni mutum ya tsaya haisu intahal bihi saf. Mun yi bayani akan babi na sufufi. Manzo Allah ke cewa liya liya ni minkum ulul ahlami wan nuha, waɗanda za su fuskance da zama balagaggu ne ma'abota mai kwakwale da hankula. Sun mallazi na me ya nuna, sun mallazi na me ya nuna. Haka ake bin masallaci. Kan nan idan mutum ya zo, manzala sun kansa ya yi bayani, ya ce a timmu saffal awwal, a cika sahun me, sun mallazi me har zuwa me can ƙarshe. Zaka shi yasa malamai suka ce mutum zai zauna haisu in ta hadbihi saf, Inda sahu ya me, da haka duk inda sahu ya ƙare ma, lahu hukumul masjid ne a wurina, yana da hukuncin ne, domin iya umarnin da aka yi ma shine ka tsaya inda sahu me ka zo masallaci, to kuma sahu ya ƙare ma a gurin, hukuncin masallaci gare shi a wannan gurin. Da haka idan da za mu yi sahu tun daga Maka, a yi sahu daga Maka, muna so mu je masallacin Maka ne, sai sahun ya kai me nan, to in kai sallah a nan kana da hukuncin wanda ya sallah a me a harami, domin sahu ne ya kawo ka nan. Na.
Maganar kiran sallah.
Na.
Idan aka kira sallah mutum ya fita waje, wannan hukuncin ya tsaya a wancan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne?
Tunda ya ce fi masjidi haza.
Fi masjidi haza.
Ai akwai hadisin Abu Hurairah.
Na'am.
Ai akwai hadisin Abu Hurairah wanda da kansa yake cewa wannan ya sabawa fita daga masallaci Wancan hadisin Dabarani shine manzo ke cewa wanda ya ji kiran sallah a wannan masallacin nawa, domin a wannan lokacin shine masallacin da ake sallah.
sunna Abul Qasim, in an kira sallah. Na'am.
To sai aka wannan magana, amma duk wani masallaci wanda aka kira sallah a ciki baya halarta mutum ya me Ya fita daga ciki, sai idan akwai haja ta da ume ilal khuruji da take nuni zuwa ga a fita din saboda wani dalili na shari'a.
ya fita.
Amma sai dai mutumin da yake da niyyar in ya fita zai dawo.
Na'am.
Waye kuma ke da niyyar zai fita ya dawo? Wanda wata haja ce ta ɗan adam za ta fitar da shi. An kira sallah amma kuma cikin ka ya me ya ruɗe, dole ka je ka gyara cikin ka ka dawo.
juya,
Kaga a kowanne tunanin, amma in ba haka ba to gaskiya ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowane masallaci. Ina fata an fahimta. Wa alaikum assalam.
Allah ta malam, kamar hukuncin tahiyatul masjid da yake ko kuma Tahiyatul masjid, ko kuma in liman yana huɗuba da ake cewa an ka shigo masallaci kai sallah, to masallaci ya cika, kana can bayan haraba, nan ma yana nan hukuncin ko baya nan?
Hukuncin me? Ni na faɗa muku da ce duk inda sahu ya kawo ka za a kira gurin da suna mai masallaci, domin umarnin manzon Allah ne ka tsaya inda sahu ya me ya kai ka, shikenan nan sahu ya tsaya maka. Kuma sahun kai ina ka taho? Masallaci ka taho, kuma aka ce ka zauna inda sahu ya me, sai kuma sahu ya ƙare ma a gurin ka zauna, wannan gurin na da hukuncin masallaci a wurinka. Eh, za ka yi tahiyatul masjid sosai. Eh? To ai an yi haramun tun da an sami yankewar me sahu, ai haramun ne ka bi inuwa. Ku gane, halal ne ka bi inda sahu ya me ya ƙare. Da haka dole abu ina sahu ya ƙare nan za ka zauna dole. Amma idan ku gane, idan mutum na da wata cutar da za ta iya mai yi masa illa, shi la yukallifu Allahu nafsan illa mai wus'aha, to sai ya zama cewar akwai matsala ta rashin lafiya ko ta rashin ƙarfi da ɗan adam yake da shi da ba zai iya rayuwa a cikin mai wannan ranar ba. To kaga wannan za mu ce da ku akwai sauƙi na ya je ya zauna a wani waje zai samu abin nan. Don wani in ya shiga cikin ranar ma rashin lafiya ne, wani kuma ya shiga cikin inuwa kuma rashin lafiya ne. To da haka in akwai dalili irin wannan na shari'a babu laifi, wallahu a'lam. Shikenan ko? Yana me? Babu laifi, alwalarsa ta yi. Ai abin da dama suka ce ana so mutum ya yi alwala fi forin wahid, a yi alwala a lokaci guda, ba a so unnecessary me delay. To amma sai kada alwala famfa sai famfan ya ɗauke sai ka koma alwalar ka ta yi, ba abin da ya taɓa ta.
In za a yi sallah, sallan Juma'a, yana yin gargaɗi akan cewa duk wanda ya sallah a gaban liman to bai da sallah. Sannan kuma akwai masallatai da yawa da zaka ga ana sallah a gaban liman.
To yanzu babban matsalar shine waɗanda ya za ka yi wa mutane nasiha har su fahimci cewa sallah a gaban liman baya halarta. Bari ka ji me yake faruwa a masallaci. Abin da yake faruwa a masallaci shine waɗanda kake so kai wa nasiha ba zai zo ba sai gab da sallah. Kuma ana idar da sallah kamar ɓarawon takalmi ya fita. To da haka ba ka da wata gabar da za ka faɗi wata magana mai ya ji.
To mafiya akasari zaka zo ka tarar waɗanda ake yi wa nasihar masu ji su ne waɗanda ba sa aikata wannan laifuka. Da yawa ko a masallaci nan wani lokacin zaka ga mutum ya wani abu a sallarsa, ka fahimci yanayin ibadarsa ba kyau, ko ka ga ya wata alwala ba kyau, kai kuma kana zo ka zo masallaci kai maza ka ya mutane ne, saboda kana ɗan jin ɗan nauyi a ce ka ware shi shi kaɗai ka masa magana, kada ya ji kamar an ci me mutuncinsa. To ana idan da sallah ba za a ƙara ganin shi ba. Amma dai akwai abubuwa wanda Ibn Taymiyyah ya ambata. Al'asalu shine ana sallah ne a bayan wa liman, ba a sallah a gaban liman. In dai liman zaka bi, zaka yi sallah ne a bayan liman, sai dai in ya zan babu me yanda za a yi, bayan babu wani guri kaf sai me, sai gaba. Ya ce to babu laifi a yi sallah ne a gaban liman a inda ba inda za a zauna ne a bayan liman, saboda yanayin da mutum ya samu kansa. Wannan ita ce shari'a. Amma a yi sallah a gaban liman a'a. Amma sallar mutum ta yi ba ta yi ba, to ba za a haramta maka cewa sallar ka ta karɓi ba don ka yi ta a gaban wa liman. Domin in kai sallah ka yi sallah, ita addini ba a yin azarbaɓi. Don ba za mu ce sallar ka bata karɓi ba tun manzala bai ce sallar ka me bata karɓi ba, amma dai ba ka bi umarnin da aka ce ka zauna me. To kuma a ranar tashi alƙiyama akwai ansoshi da zaka bayar, da za a tambaye ka me yasa ka shiga mai gaba. To kuma na san akwai ansa da zaka ba Allah. Allah ya sauƙi. To Allah Ubangiji mana jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.